Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da karatu a cikin huruful hija'iyya, wato darasi da ya shahi haruffa kenan. A darasin da ya gabata dai mun yi bayani akan abin da ya shahi ta da baƙi, wanda yanzu ɗin ma dai muna cikin wannan wato ta da baƙi kin har yanzu. Abin da za mu karanta shine abin da ya shahi sukun. Wato sukun shine ɗarmu, da karatun da ake yi na allo ana ce mishi ɗarmu, harafin da baya magana, ko kuma a ce kurman baƙi kawai da suke kiran shi. Kawai baya magana, ba zai ɗauki fataha ko kasra ko damma ba, zai tsaya ne wuri ɗaya. Za mu gani a cikin misalai kamar haka. Sai ka ce ya'un fataha ya, alfu kha'un fataha kha. Kaga za su kawo maka masu wasali, sai su kawo maka wanda bai da wasali, wanda zai zamo sukuni kenan. Sai ka ce ya kha, ya kha, ya'un fatha ya, kha'un kasra khi, ya khi, kenan ya khi, ya'un fatha ya, kha'un damma khu, ya khu, ya khu. Kenan kaga wannan suna da fataha da mai kasra da mai damma. To sai aka zo ga wannan ɗarmu, gashi nan sukuni kenan. Sai ka ce ya'un fatha ya biskun kha'un yakh, yakh. Kaga baka ce yakha kamar yadda wannan yake ba, ko yakhi kamar yadda wannan yake, ko kuma yakhu kamar wannan, sun bambanta. Sai aka ce yakh, yakh, za ka tsaida shi ne. To wannan shine sukun. Duk wanda ka gan shi cikin rubutu sukuni kenan, yana riƙe harafi. Sai ka zo ka ce ga su yanzu wannan da aka yi an haɗa maka su wuri ɗaya. Yanzu ga yana wuri guda an haɗa shi da sukun da kasara da don makin, wato duka sun zo wuri guda kenan. Sai ka ce wato ya'un fatha ya biskun ya'un biskun kha'un yakh, yakh, ba'un kasra bi zayun damma zu, yakh bizu, yakh bizu. Kaga gashi nan yakh bizu ya hito kenan. Yakh wannan da ake ɗaurewa yakh bizu. Sai ya'un fatha ya biskun kha'un yakh, ta'un kasra ti, ba'un damma bu, yakhtibu, yakhtibu, nan ma sukun. Ya'un fatha ya biskun kha'un yakh, dalun kasra di, mimun damma mu, yakhdimu, yakhdimu. Sai wannan ya'un fatha ya kaf, ka'un fatha ka, yaka, yaka, ya'un fatha ya ka'un kasra ki, yaki, ya'un fatha ya ka'un damma ku, yaku, yaku. Yawwa. Sai ya'un fatha ya biskun kafun yak, nan na kira shi ka'un kafun, kawai karatun yara, ƙurciya irin karatun yara, kafun su ce ka'un. To shi dai ne ma'ana kawai kai sakkwatanci ne da kananci, kun gane. Kafun ka'un duka ana kiran shi ka'un ko kafun. To amma dai asalin sunan kafun, yawwa. Na ce mishi ka'un saboda muna da kusa da Sokoto, wani lokacin kakan ji irin wannan kalmomin. Sai aka ce ya'un fatha ya biskun kafun yak, yak, ya'un fatha ya biskun kafun yak, ra'un fatha ra, ha'un damma hu, yak rahu, yak rahu, ya'un fatha ya biskun kafun yak, sinun kasra si, ba'un damma bu, yak sibu, yak sibu. Kawai sukuni zai riƙe ma harafi ne. Ya'un fatha ya biskun kafun yak, ta'un damma tu, ba'un damma bu, yaktubu, yaktubu. Alfun fatha a, nunun fatha na, ana.
Alfun fatha a nunun kasra ne ani, kenan kaga fatha da kasra da suke zuwa. Alfun fatha a biskunu nun, ba sukunu ba. Alfun fatha a nunun damma nu anu na ana ani anu. Sai ka zo alfun fatha a biskunu nunun an, an zai baka. Alfun fatha a biskun nunun an, ta'un fatha ta anta, anta. Kaga baka ce ana ko ani ko anu, anta. Alfun fatha a biskun nunun an, ta'un kasra ti anti. Alfun fatha a biskun nunun an, ta'un damma tu biskun mimun antum. Nan ma mimun tana da sukun ita ma, kamar yadda wannan nunun take da sukun. Antum, kaga tum an tsaida shi, ba a ce tuma ko tumi ko tumu, antum sukun kenan. Wannan duka dai abubuwa ne, alamomi da suke nuna maka sukun ta yadda za ka gane shi. Nan ma ga wani nan, sai ka ce ƙafun damma, ƙafun fatha qa biskun dalun qad, qad ka qad, ha'un fatha ha, ha'un fatha ha, la, biskun lamun hal, hal, mimun fatha ma biskun nunun man, dalun fatha da biskun ainun da, ainun fatha a biskun nunun an, lamun fatha la biskun wawun law. Wannan kaga nan lau saboda wawun harfin lin ne, ana juya shi ne lau sai baka lau. Za mu gan shi lamun wato wawun da ya'un hurufin lin. To nan ma lau ga nan. Sinun fatha sa biskun lamun sal, ba'un fatha ba biskun lamun bal, lamun fatha la biskun nunun lan, dadun fatha da biskun ainun da, lamun fatha la biskun mimun lam, alfun fatha a biskun nunun an. Sai ka ce qad, hal, man, da, an, law, sal, bal, lan, da, lam, an. Duka dai misalai ne wannan akan sukun. Sai ka zo ga na ƙasa, ga sunan da dama suna kawo mana. Sinun kasra si biskun ra'un sir, zayun kasra zi biskun dalun zid, sadun kasra si biskun lamun sid, sil, ba'un kasra bi biskun ainun bi', kafin kasra ki biskun fa'un qif. Kun ga wannan shine, sai ka ce sir, zid, sil, bi', qif. Nan ma min, zin, iz, bint, qis. Duka dai misali ne. Ga na damma, kafin damma ku biskun qa biskun mimun qum, ainun damma u biskun dalun ud, la kafin damma ku biskun lamun qul, sadun damma su biskun mimun qum, sum, kha'un damma khu biskun zalun khuz. Kaga sai ka ce qum, ud, qul, sum, khuz. Nan ma dum, kul, zuq, tub, kun. Duka dai misali ne akan wato sukun, amma na fatha, amma na kasara, amma na damma. Sauran karatun wani lokaci sai mu ci gaba insha Allah. A muna da minti da na ɗauka mun ƙare. To yanzu dai ga misalan nan kawai da muke ganin su, wanda muka gani na fatha, na kasara, na damma. To bari mu shigo wannan, ga sunan na ƙasa. Sai ka ce amru, gana amru, baharu, tamru, sauru, jubnu, hibru, khubzu, dam'u, samnu, shamsu, sabgu, samgu, daifu, fajru, qabru, kasbu. Duka dai misali aka wannan. Nan kun ji an ce daifu, kamar yadda can muka ji wurin wawu lin ga ma ya lin, daifu. Za mu gan su wasu wurare. Kawai yanzu ga shi nan sai saifu, baitu, duk irin wannan ne ya'un ta lin wadda ana juya ta tare da harafi. Nan ma da aka ce.